Ɗan kasuwan da bai da jari yake so Allah ya hore mai abin da zai jarin da zai fara kasuwanci. To yau insha Allahu ga sirrin da in ya daure yayi wannan cika wannan sirrin da za mu bayar a yau, insha Allahu Allah zai kawo mai jari da zai fara kasuwancin shi bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi kulli ma'lumin lak. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa wannan channel namu na Ajaibul Asrar. Kar a manta in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking da sharing wannan bidiyo, ta haka ne yan uwa za su amfana. In kuma dama tuntuni muna tare da kai, to barkamu da sake haɗuwa. A yau mun zo da sirri ga duk ɗan kasuwan da ke neman jari. Akwai wanda ya iya kasuwanci amma yana da matsalan jari. To wannan sirrin kusan mun yi bayani da shi a kan shi, to amma mun fahimta duk sirrin da yake da kashe-kashe, to gwanda a ɗauke shi ɗaɗɗaya kowane lokaci a yi bayani akan ɓangare ɗaya kawai, saboda an yi bayanin shi a kashe-kashe da yawa. Akwai mai irin wannan buƙata ba lallai ya nemo wannan wancan content ɗin da aka yi ba ya yi wannan. Dan sai ga gashi nan abu ne mai matuƙar tasiri mun sake, amma kuma ya ga ana tambaya akan abin da akwai shi a wannan ɗin. Shi yasa ya zama duk wani sirri yanzu insha Allahu a maimakon ya zai iya ɗaukan buƙatu iri kaza, to sai dai a yi sirrin, a yi shi kowane buƙata a mai bidiyon shi daban. Haka sai ya fi amfanarwa, tunda yawanci abin da muka fahimta YouTube gida ne na sacin, abu ne wanda mutum zai iya zuwa ko ya yi sacin abin da yake nema. To in ba abin da yake neman zai sacin abin da yake nema ne, to in kaga in abin da yake neman yana cikin wani abin da in sacin nashi ba zai bashi wannan abin ba, to kaga dole mutane su rinka tambayoyi akan abin da akwai shi. To shi yasa muka ce za mu kawo wannan sirri yau, za mu yi bayanin shi akan ɗan kasuwan da bai da jari yake neman jari da zai Allah ya hore mai jarin da zai fara kasuwanci. To insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan sirri yayi, insha Allahu Allah zai hore mai jari da zai amfani da shi. Wannan sirri yadda yake, sirri ne na surori guda biyu da ake karantawa kowace kafa ɗaya zuwa kwana 40, wanda wannan sirri duk wanda aka ba mu wannan sirri yana gode ma Allah kuma yana mana addu'a ta farin ciki da addu'a ta alkhairi, ya yi mana godiya akan wannan sirri saboda tasirin shi da ya gani. Wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne. Ni kaina na yi wannan sirri, na yi wannan sirri, kullum ma bana rabo da wannan sirri, dan ina ji ko kwana 3 ba a yi ba da gama wannan sirri da nake yi, sannan kafin in gama ma na fara ɗaura wani, saboda matuƙar tasirin da wannan sirri yake da shi. To insha Allahu kamar yadda muka faɗa, wannan sirri mujarrabi ne. Duk ɗan kasuwan da yake neman jari, Allah ya hore mai jarin da zai yi kasuwanci, to ga sirri ake karantawa, wannan surori ake karantawa ƙafa ɗaɗɗaya zuwa kwana 40. Surori ne ba su da tsayi sosai, wanda insha Allah in ba ya dama baka iya su ba, kullum ba zai ɗauke ka minti 10 ba ka gama karanta su, ba zai ɗauke ka minti 10 ba. Kana da saurin ma wannan minti 5, cikin minti 5 ka gama karantawa. To kaga a cikin awa 24 abin da zai amfane ka duniyanka da kuma har kiyama, tunda abu ne wanda zai kasuwanci kana yi kana samun lada, tunda abu ne wanda tunda ba abin da mutum zai yi a cikin musulunci wanda Allah ya ba da umarni a yi bai samu lada ba. To kaga abu ne wanda zai taimake ka duniyarka da lahiranka. A ce a cikin awa 24 kullum ba za ka iya ware mai minti 10 ba, kaga ai da damuwa. Sirri ne wanda kowa zai iya insha Allah.
Suratul Talaq ake karantawa da Suratul Tahrim, suna nan kusa da kusa. Za ka karanta kullum, ka karanta su sau ɗaya wayannan surori guda biyu zuwa kwana 40. Insha Allahu, daga yanayin nasibinka, daga yanayin ijabarka, wani kafin ya gama ma ya samu abin da yake so, sai dai ya gama ya cika sirrin saboda haka sirrin yake, kuma ya cika sirrin saboda gode ma Allah. To wannan sirri mun bayar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah a rinka jarabawa duk mai buƙata irin wannan, to ga sirri mun kawo, da duk mai neman jari da zai fara sana'a, to ga sirri mun kawo. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa addu'o'in mu. Wannan sirri ya ɗauke shi da muhimmanci. Suratul Talaq, Suratul Tahrim, kafa ɗaya zuwa kwana 40 ga mai neman jari, Allah ya hore mai. Wassalamu alaikum warahmatullah, wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.